Husaini ya tattara mataimakansa, sahabbansa kenan ko mabiyansa, da ma sauran 'yan uwansa, ya ce to kowa ya tafiyarsa, shi a bashi shi kaɗai a wurin. Ya ce shi duk abin da za a yi shi a yi masa, kuma ya ce dama ni suke so su kashe ba wani ba, saboda haka ku ku yi tafiyar, na sa hale muku, dan kada wani ma ya ce to ai in maka tafi a tun da farko mun yi maka baya. To sai ya ce na san hale muku, kowa ya tafiyarsa, ku banna ni, ni su yi min abin da za su yi. Faƙalar lahu ikhwata, ɗan uwan Imamu Husaini me suka ce? Me suka ce? Kun san ita rayuwa ko da yaushe a cikin jarraba. Za mu malam ga halin da ake ciki, saboda haka ga abun hawa kaza kaza, kai za a fita kai. Sai ce a ya ce ai masu irin kiran mu Husainawa ne, irin kiran ba a guduwa. Ya ce amma malam ya ce to amma duk daga cikin ku wanda ya ga zai tafi to ba matsala ya tafiyarsa. Ya ce wanda ya ga zai tafi ya tafiyarsa, ya kauce, amma mu muna nan. Sai suka ce wato suka ce ya Aba Abdullah, suka ce me ya haka? To me za mu samu kenan kuma bayan kai muka yi haka? Suka ce la arana Allahu zalika abada, kada Allah ya nuna mana ranar da za mu gudu mu barka a kashe ka, kada Allah ya nuna mana wannan ranar. Wadahum bi hadha al-qawl akuhu al-Abbas, Abul Fadl al-Abbas shi ne ya fara wannan magana. Wata ba'ahu jama'a alaihi fatakallamu bi mithlihi wa nahwihi. Daga nan sai mutane suka ci gaba da faɗa, suna faɗan irin wannan maganar, kowa yana tashi yana faɗa. Sai Imam Hussein ya kalli 'ya'yan wato ainihin Aqil. An san Aqil ko? Aqil baban sa Muslimu bin Aqil. Muslimu bin Aqil shi ne ya fara yin shahada a Kufa. To sai Imam Hussein ya kalli 'ya'yansa, akwai 'ya'yansa a wani subhanallah, suka ce subhanallah. Fama ya kulan nasu lana, suka ce tun a duniya ma mai mutane za su gaya mana kenan. Wa ma na kula lahum, mu kuma me za mu ce wa mutanen mu ma? Inna tarakna shaykhana, mu ce mun bar jagoran mu, wa sayyidana shugaban mu, wa bani amumatana, kuma dan ammun khairul a'mami ko? Suka ce sai mu ce mun bashi mun gudu. Suka ce to ba za mu yi haka ba. Suka ce ba za mu yi haka ba. Ya zo a wata ruwaya cewa wato Ibn Ausaja, Muslim bin Ausaja a lokacin ya ce a nahanu na takhalla anka, ya ce ya dan manzon Allah, yanzu mu ne za mu gudu mu barka? Wa kada akhada bika hadha al-adu, alhalin makiya sun kewaye ka. Wa bima na'tazir ila Allah fi ada'i haqqik, to ranar gobe kiyama da me za mu kare kanmu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala dangane da haƙƙinka? La wallah, sun ce wallahi ba za mu yi haka ba. La yarani Allah abadan, kada kuma Allah ya nuna mana irin wannan ranar muna irin wannan aiki. Sai mun yi iyakacin iyawanmu, wato ainihin sai mun yi sara da makami, sai an sare mu, wato sai mun yi iyakacin ƙoƙarinmu kenan.
Akwai Sa'id bin Abdullahi al-Hanafi, shi ma ya tashi ya ce, ya ɗan manzon Allah, wato har abada ba za mu barka ba har sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ga wato ainihin abin da za mu iya yi da wato ainihin wasiyin manzon Allah. Kuma haka sau nawa? Sau 70. Ya ce ma fara naka, ya ce wallahi ba za mu barka ba hatta alƙa himami duna. Ya ce wallahi sai na iyakacin abin da zan yi wajen kare ka. To kai fala fa'alu zalika, yaya ba zan kare ka ba? Wa inna ma hiya qatla wahida, alhalin an kashe mutum kisa ɗaya ne ake wa mutum. Summa analul karama, sannan kuma sai mutum ya samu girma, wato la lan ida alaha abada, girman da ba shi da iyaka.
لبيك يا حسين، هيهات منا الذلة، لبيك يا الزكزاكي.
Haka nan waɗannan gwaraza suka dinka tashi suna magana, maganar wannan tana wane wannan, maganar wannan tana wane wannan. Ɗan uwa masu girma, ga tambaya, ga tambaya.
Yake kamar yau ne ranar farko wanda za a ci gaba da aka ci gaba da shi wannan zama, kamar yadda na ambata, insha Allah ta'ala jibi 19 ga wata, ranar Laraba, to ana Husainiyar Imam Hassan Almujtaba da ke Dorayi Babba. Wanda bai sani ba sai ya ƙoƙari ya tambaya, ya zama da cewa an nuna mishi ko an kai shi, insha Allah ta'ala. Kuma Allah ya kai mu a ranar 21 ga wata, zai zama ranar Asabar, to ana Husainiyar Imamu Muhammad Bakir da ke unguwar Badawa. Shi ma wannan yana da muhimmanci, ya zama wanda bai san wajen ba to ya zama da cewa ya tambaya. Sannan idan Allah ya kai mu 23 ga wata, to ana Husainiya Gadir da ke Halka Kurna a Ɗan Dinshe. Shi ma in Allah ya kai mu ranar 23 ga wata, ranar ita kenan. To ranar 25 ga wata zai zama na cewa ana Husainiyar Imamu Ali Arrida da ke Ƙofar Ka a Markas. Kuma dama a wannan rana ɗin rana ce ta zikira, kamar yadda na ambata, na ɗaya daga cikin imamin shari'a, shine Imamu Ali Zainal